Kun ga wayangan da ke sama nan, su ne manya-manyan scientists, nuclear scientists na America da suke ji da su. To su guda guda 10 an rasa su, ba san inda suka bi ba. Guda ɗaya cikinsu shi an zo ko biyu ne an same su, su an kashe su. An duba CCTV camera kuma ba ga ko kwari ya shigo inda suke ba, amma kuma an zo an tar da su, ga su sun mutu, kuma kana ganin an kashe su ne. Guda takwas cikinsu su an rasa su ne, sun bata, wato ba ga inda suka bi ba. Kuma abin mamaki, ƙarshen fitan da suka yi, dukansu sai suka bar wayoyinsu da laptopunsu duk suka bar su gida, suka fita babu waya. To kuma shine fitan ƙarshe, ba sake ganin inda suka bi ba. Abin da ke tada hankalin Amerika shine dukan bincikensu na nuna musu kaman wasu halittu ne daga wata duniya suka zo suka tafi da su. Domin me? Duk wani abin da za saka na mashin ne a duba ina ne suka bi an saka, kawai ana ga sun an rasa su ne, amma ba ga inda suka bi ba. Yanzu tashin hankalin da Trump ke ciki kenan, da duk manyansa sun yi ta meeting, sun yi ta meeting, an rasa yadda za yi. Kaga duk lokacin da ka saya ka ce kana son ka ga bayan dan uwanka, to ka yi hankali. Kun ga Trump da ya shigo cikin harkan Iran, manyan scientists yake kashewa da manyan sojoji da duk wanda suke da ilimi na kere-kere, to su ne yake kashewa. To kaga nashi gida, babu wanda ya fito wani waje ya zo ya kashe su, amma sun mutu. Babu wanda inda za ga wannan nan ya bi ko wancan ya bi, amma an rasa su. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wannan kadan ne. Bayan Allah ina faɗi muku, wallahi al'azim, Allah ya nuna ainihin sarautansa cikin wannan yaki da azzaliman nan ke yi da Iran. Hatta Larabawa da Saudiya da Kuwait da Bahrain da Qatar duk sun hadu, su kansu sun ga wannan yaki wallahi Allah ne ke yi, amma Iran ba ta da irin wannan ƙarfi. Sun hadu suna ganin dole a zo a ba Iran haƙuri, ta yi haƙuri, ta yafe musu, ta daina jefe-jefe. Iran ta ce ai ba gama yaki ba, an saka ta wuta ne. Idan Amerika ta sake tasowa har muka ga ba ku ba su wuri ba cikin kasashenku, mu da ku ba mu da alaka. Wallahi Iran na da makami da za ta jefa tun daga Tehran ya je ya fada a Washington. Wallahi al'azim suna da wannan makami.
To nan kaga wasu sai suka ɗauka hadisin a matsayin kisa. Ba haka ake nufi ba. Abin nufi, umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni da yaƙi mutanen da suke yaƙata. Ka gane? To Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi ba, ku yaƙi mutanen da ba su iman da Allah ba. Abin nufi, shi yaƙi ba dole sai da makami ba. Ai akwai yaƙi da jahilci, makami ake sawa? Ai kaga ilimi ake yadawa, sai a yaƙi jahilci, sai ilimi ya tabbata. So aka ayara yaƙi da kafirci, ai ba lallai sai ya ɗauki makami ba. Magana ake ta a karantar da addini, a shiga ƙauyuka a yada da'awa, shine ana yaƙan kafirci kenan. To shine an umarci manzon Allah da ya je yaƙi kafirci har sai an waye gari mutane sun karɓi kalmar shahada. Ba abin nufi a ɗauki makami a je a duba duk kiristan da ba musulmi ba, bai musulunta ba, a kashe shi.
Ko duk ba Yahudan da bai musulunta ba a kashe shi. A'a, abin nufi a yi musu da'awa. Idan aka yi musu da'awa, idan ba su amshi da'awar ba, to yin a garin musulmi ne, to sai a yarjejeniya da su, su zauna su yi addini. Dan garin kafirai ne, to za a yi musu da'awa da hujja. Idan aka yi musu da'awa da hujja, bayan hujja ta bayyana gare su, musulmi suna da fawa su yaƙe su in ba su karɓi gaskiyar ba, domin musulunci ya tabbata a garin. Ana yin wannan saboda gaskiya ta bayyana. Misali, shi musulunci fa ba ra'ayi ba ne. Shi musulunci dole ne. A wanda ya ce maka ba dole sai an yi musulunci ba, to shikenan, dole kuma ka je wuta. Shine tambayar da za ka fara yi masa na farko, duk wanda ya ce maka shi musulunci ra'ayi ne. Eh, ra'ayi ne ga wanda bai fahimci gaskiya ba ne. Gaskiya ne, amma wanda ya fahimci gaskiya, ita ce addinin gaskiya, ba ra'ayi ba ne. Dole ya bi wannan gaskiya. To haka duk wanda ya ce maka musulunci ra'ayi ne, ka tambaye shi, shin bin gaskiya ra'ayi ne ko dole ne? Yin adalci ra'ayi ne ko dole ne? Zai ce maka dole ne a yi adalci. To wanda bai yi adalcin ƙofa, me sakamakonsa? Sai a ce sai a tirsasa shi sai ya yi wa sai ya adalci. Shikenan, ka gane musulunci gaskiya ne, eh, dalilai sun tabbata. Ba za ka iya kare kanka ba akan abin da kake na bata, ba za ka iya ba, ba hujja. To shikenan, dole ka yi musulunci, tunda har dalilai sun bayyana, ba ka da wata hujja da za ka iya kare ƙaryar da kake kai. To yanzu ko dole ka yi musulunci. Eh, dole ne musulunci, yin shi dole ne, saboda dole ka bi gaskiya. Idan baka bi gaskiya ba, to kaga kenan ina zaka tafi? Wuta. Ka yadda addinin musulunci addinin Allah ne, kuma ita ce addinin da Allah ya ce a bauta masa a doron ƙasa? Eh, to ko dole a bi shi. Dole abu wannan addinin da Allah ya ce a bauta mata doron ƙasa. Da haka yin kiristanci ba ra'ayi ba ne, haka yin yahudanci ba. A wannan zamanin dole ne ka yi musulunci. Idan ba ka yi musulunci ba, sunanka dan wuta, batacce. To Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya bi wani addini ba na musulunci ba, Allah ya ce har abada ba zan karɓa ba, kuma za a wayi gari a lahira yana cikin masu hasara. Wani kafiri ya ɗauko wata aya a cikin Kur'ani, sai ya ce to wanda yake nuna Annabi Isa da mabiyansa Kiristoci da suke faɗa a da suke da'awa su ne masu yin nasara ila yawmul qiyama. Sai Allah ya ce waja'ilil ladhina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyama. Za mu sanya mabiyanka kai Annabi Isa da zama su zama masu yin nasara, su zama saman kafirai har zuwa kiyama. To tambaya da zaka fara yi ma wannan mutumin na farko, shin Yesu ya san wani addini Christianity ma? Bai san ta ba. Haka bayan ya rasu ne da tafiyarsa ne aka establishing wani addini mai suna Christianity. Kaga kenan bai yi Christianity ba. Bare ka ce a wa'innan da suka zama waja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyama su zama su ne Kiristoci a yau. A su ne musulmai a yau. Su ne waja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru. Yau da Annabi Isa zai dawo, ka tun ka za ka tinkin wani addini zai yi? Islam. Na farko dai Annabi Isa ba zai rawa ba. Haka ne? Ba zai ba, kuma ba a taɓa ruwaitowa yayi ba. Ba zai sacrifice da sunan tsafi don cocin shi ya gina ba. Ba zai yi ba. Ba zai kiɗa ba. Ko zai yi? Dan bai taɓa ba. A tarihinsa bai taɓa kiɗa ba. Bai taɓa rawa ba. Bawa ne nawa da Allah subhanahu. Amma a tarihin shi ya nuna ya taɓa sallah. Ba ma a cikin Qur'ani ba, a cikin littafin nasu Old Testament, New Testament.
Haka musulunci ba wai ra'ayi ba ne, wai na ga dama ba zan yi ba. Na a duk wani mutumin da yake da'awa kaje yana ce maka a ƙyale Kiristoci su yi addinin su, mu ma mai namu, Allah ya ce lakum dinukum waliya din, kar a musu wa'azi, kar a matsa musu su ba addini, kar a matsa da wa'azi. Sana malamin batacce ne, ba musulmi ba ne. Kwata-kwata ma bai ma kama hanyar musulunci ba ma bare zama musulmi. Suna wani addini na daban wanda ba musulunci ba, Kiristiyaniti ba, Yahudanci ba. Su kirkirwar addini ne around wannan addinan da ake da su. To su da za suka ce bishara dole, a to mu za mu ce musulunci dole ba? A to shi kafiri ya ce bishara dole, mu kuma sai mu ce me? Musulunci dole. Shikenan, amma hujja ta wa? Hujja ta ƙwace ka. Kaga dai daga cikin su a cikin yaye yayen da yake yi, ya ji ya samu tsohon nan Boko Haram. Wai je ya mashi, bai san dan Boko Haram ba ne. Ya je ya mashi waya, shi ya farauto wani musulmi ya dawo Christianity. Har yana ce mashi, ni da ka gani musulmi ne, amma yanzu na gane gaskiya, na dawo Christianity. Sai wani dan Maiduguri ya kira shi ya ce wannan fa dan Boko Haram ne, baka sani ba ko? Kai da ƙarshe da ya je gano, ya ce wallahi da ƙarshe ya gano cewa wallahi dan Boko Haram ne. Zaman gidan yaron shi ya kai sau uku. Kaga da sai a bar shi, kaga daga nan ba sai su ɗauke shi su yanka shi ba. Allah ya kiyaye. Da haka bayan an faɗi kalmar shahada, dole a yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ko? Sai kuma a yi a tsaye da mene? Sallah. Idan aka tsaye da sallah, to za a wayi gari mutum ya zama cikakken musulmi. To bayan an tsaye da sallah, me zai biyo baya? Wa yutu zakata, sai ba da zakka. Idan mutum ya ba da zakka, shikenan. Fa iza fa'alu zalika, idan suka aikata aka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, jininsu ya tsira da dukiyansu. Me jininsu ya? Idan ana yaƙi, wanda ya kada kalmar shahada ba a kashe shi. Idan ana yaƙi, ba za a kwashi dukiyan shi a matsayin ganima ba. To amma sauran hisabinsu yana wajen Allah idan sun faɗi wannan kalmar shahada da gaskiya a ransu. Idan kuma sun faɗi aka sansa zuciyarsu ba ta yarda da ita ba, to wuta ce makomansu kenan. Wannan hadisi yana nan dalili akan tabbatar da hisabi akan ayyuka ranar kiyama. Kawai manzanni abin da za su yi shine su isar da saƙon da Allah ya turo su da shi. Haka nan kai kuma mai da'awa, idan za ka yi da'awa, dole sai ka cire wasu abubuwa a ranka, sai ka cire damuwa, kar ka yi baƙin ciki akan da'awa. Idan ka yi da'awa kaga mutane ba su karɓa ba, kar ya sa ka ji cewa ka samu karaya, ka ci gaba. Domin wannan aiki ne da Allah ya tsora maka ila yawmil qiyama. Za ka ga abubuwa kala-kala, amma a cikin harkar akwai daɗi a kauya, daɗinta amma ita ce a lahira. Za ka ga mutane na neman duniya, suna samun duniya, sai kuma ka dage sai da'awa kake yi. Daga kai baka samu daman ma da zaka nemi duniya irin tasu ba. Wani zai je kasuwanci, wani zai aikin gwamnati, wani zai kaza, kai kuma kana ta da'awa. Sai ka yi haƙuri da wannan yanayi da ka samu kanka. Ku duba yadda Annabi Musa ya samu kanshi a cikin tawagar Fir'auna. Lokacin da ya da'awa, aka tattara mishi masihirtan Misra gaba ɗaya. Duk wani masihirci da ka sani a Misra, wallahi sai da aka kira shi. Suka haɗa ƙarfinsu waje guda domin su karya Annabi Musa. Wallahi shi kanshi Annabi Musa sai da ya tsorata. Domin Allah da kansa ya ce fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai da Musa ya ji a ransa ya tsorata. Amma ba don Ubangiji ya faɗa mashi wata kalma guda ɗaya ba ko da ya karaya. Sai Allah ya ce qulna la takhaf. Sai muka ce mashi kar ka ji tsoro, innaka antal a'la. Domin kai ne yau mai nasara a kansu. Amma daga nan Duk da haka suna jefa sandunansu, da ya koma ya rikide ya zama macizai. Annabi Musa nan ma ya tsorata, takhayyalu ilaihi. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa. Qala bal alqu fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihi. Sai gashi kawai idan shi yana nuna mashi ga nan fa wayannan abubuwan sun zama macizai, annaha tas'a. Shine fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa ya ga bala'i saboda ya ga sun fara jefa nasu, shi ko bai sai ya nashi za ta kaya ba. Sai Allah ce kar ka tsorata, domin yau kai ne mai yin nasara a kansu. To shine sai Annabi Musa ya dake, da ya dake shikenan daga nan sai Allah subhanahu wata'ala sai ya bashi nasara akan wato ainihin masihirtan Fir'auna. Ya aka yi Annabi Musa ya samu dakewa? Shine Allah ya ce mashi qulna la takhaf. Shine idan kai mai da'awa ne, tsoro ba naka ba ne. In dai ka san kai matsoraci ne, to wannan harkar ba kama aje ta tuntuni ka kama kanka, saboda ita harkar ba ta matsorata bace, ba harka bace, domin zaka ga kala kala makirci, tsafe tsafe, duka sai ka haɗu da su a hanyar. Ai hanya ce mai wahalar bi, saboda hanya ce ta annabawa. Zaka ga makircin masu mulki, zaka ga makircin bokaye, zaka ga makircin mata, zaka ga makircin fasikai. A kowane irin saƙo sai an aje maka maki. To kaga ashe kafin ka kai ga fara da'awa, yadda wasu ke ɗaukan da'awa ba fa haka yake ba. Da mutum a waye gari kawai zai kafa kyamara a TikTok shi mai da'awa ne. An gaya maka haka da'awa take? Da'awa magana ake ta gwagwarmaya da siyar da rai. Saboda akwai mutanen da sun rasa ransu ta dalilin wannan hanya. Akwai wanda ana treating ɗin rayuwa.